Hikimar da take ciki. Akwai dokoki da yawa da mutane ke sawa wanda a cikinsu akwai hikima, amma shi wanda aka yi dokar don shi bai san hikima ba. Mutane da yawa yanzu suna ba da misali da yin inkari akan wannan dokar ta gwamnati akan maganan canjin kuɗi. Wannan canjin kuɗi akwai hikima da yawa a cikinta wadda za ta iya kawo amfani a can gaba, amma ba a cika ka'idar summa aqrartum wa antum tashhaduna ba. Shi yasa mutane da yawa wannan dokar da ta zo, a madadin ta zo musu da amfani, sai ta zo musu da cutarwa. Shi yasa zagi da alatsi ne da wahala da tasku da mutane suka shiga sai ya zama ya fi yawa sama da amfanin, tunda ba a fara ganin amfanin ba tukun. Kuma babban amfani mafi girma da ake gani yasa aka yi dokar a daidai wannan lokacin shi saboda zaɓen da yake zuwa a nan kusa, domin saboda wai a hana a yi zaɓe cikakke, fair and free, yadda zai zama kowa zai zaɓi abin da ake so, wanda ya cancanta kaɗai shine wanda zai iya cin mulki. Amma sai aka manta da cewa halin da mutane suke ciki na tsananin kunci da yasa har mutane sun zama suna sayan ₦1,000 a kan ₦100, ta yadda kuɗinka ya zama 10% za ka sadaukar kafin ka iya samun takardar kuɗin da za ka yi amfani da shi. Ya kai yadda in aka kai irin haka a cikin zaɓen, to nan shine inda za a yi unfair and unfree election din, saboda duk wanda yake da ɗan shi ko da dubu ɗai, inda sai da 5,000 ya sai mutane, yanzu ko da dubu ɗai ko da ƙasa da haka zai iya sayan mutane. Saboda haka kaga an yi beating ɗin asalin manufar, bata ci ba ta ko ta ina. Shi yasa aka ce za a yi ta a daidai yanzu. To a daidai yanzu sai kuncin yasa duk wanda yake da ɗan wani abu a hannunsa, to shine zai iya cin zaɓe, wanda bai da shi kuma ba inda zai je. Saboda haka ya kamata ya zama cewa idan za a yi abu wannan badu ana magana akan idan ukuba za ka sa kenan, ballantana abin da ka ce ba ukuba ba ne, abu ne mai amfani. To ina amfanin? Ba a samu summa aqrartum wa antum tashhadun.